Alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Masu biyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. Yau insha Allah in za mu bayani akan, ko in ce bidiyon mu a taƙaice mai muhimmanci ne ƙwarai da gaske. Dan uwa, yana da ka bi bidiyon namu tun daga farko har ƙarshe. Za mu bayani ne akan alamomin da ake iya gane daren Lailatul Qadri. Akwai wasu alamomi ko wasu siffofi wanda idan ka gansu ya faru a wani dare, to wannan daren babu shakka daren Lailatul Qadri ne insha Allah. Idan wani shine farkon ziyarta kawai ta sha mu ta Alfasaha, kai wani da subscribe da alama karawa tan da bidiyo daga gaba insha Allah da zarar mun dora zai same ka. Yan wa, akwai alamomi guda uku zuwa huɗu wanda suka zo a hadisai, wanda su ne alamomin da ake iya gane cewa wannan daren dare ne Lailatul Qadri. Alama ta farko, dare ne mai haske, babu zafi ko sanyi a cikinsa. Daga kaga wani dare ya zo, dare ne daga climat ɗin shi mai kyau, yana da climat mai kyau. Idan lokacin sanyi ne, to sanyin bai yin over, sanyin na tsayawa tsaka tsakiya ne. Idan kuma lokacin zafi na halau, zahin bai yin over, zafin yana tsayawa tsaka tsakiya ne. Zaka ji climat ɗin yayi mai daɗi. To duk da ka samu cikin wani dare wanda wannan daren an yi climat mai kyau mai daɗi, to ka tabbatar wannan daren daren Lailatul Qadr ne insha Allah. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzon sallallahu alaihi cewa inni kuntu uritu Lailatul Qadri summa nusituha wa hiya fil ashri min lailatiha wa hiya lailatun taliqatin baljatin la haratin wala barida. Manzon ke cewa an nuna min daren Lailatul Qadri cikin kwana, amma an mantar da ni ita. An gane ko? Yace hakika an nuna min daren Lailatul Qadri, sannan an mantar da ni shi daren. Ya gan shi exact, amma an mantar da shi. Ya ce wa hiya fil ashr min lailatiha, ya ce yana daga cikin mana le nuit impaire na daren guda 10 na ƙarshen Ramadan. Ya ce wa hiya lailatun taliqa, ya ce dare ne mai sanyi, sakakken dare, sanyin shi bai da over, balija, an gane ko? Mana kuma mai haske, yana da haske daren, za ka same shi haske ne mai annuri a cikin daren. Sannan yake cewa mai la haratin wala barida, dare ne wanda shi ba zahi ba, ba sahi ba, climat ɗin shi tsaka-tsakiya ne, climat ne mai kyau. Ba za ka samu zahi da yawa ba, kuma ba za ka samu sanyi guda ba, amma ka ji climat mai kyau ya sabka a cikin duniya. Wannan shine alama ta farko. Alama ta biyu, ranar daren, rana da tana rana za ta fito ta wannan safiya, mana fara tas, ba haske tare da ita. Ranar da za ta huto bayan daren Lailatul Qadri, ranar da ka same ta fara tas, sannan ko mai ba ta da haske, ba za ka same ta da haske ba, ka samu ta ɗanyi wani kore kore haka, ba ta yi bau haka ba. Ranar da kakal ranar za ka ta fara tas ce, amma ko mai mana fara tas, ba haske tare da ita, ba ta da wani haske, za ka same ta ɗanyi wani ɗan kore kore haka. To duk da ka tashi kaga rana ta huto fara tas, babu haske tare da ita, ta ɗanyi wani ɗan kore kore haka, to wannan daren da ya gabata daren Lailatul Qadri. Kamar yadda ya zo a hadisi, Ubay bin Ka'ab yake cewa lamma su ila an amaratiya, lokacin da muka tambayi manzala kan cewa alamomin Lailatul Qadri, sai cewa hiya bil ayati allati ukhbirna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace da alamomin da manzo Allah ya gaya mana shine anna shamsa tatla'u yawma izin bayda'un la shu'a laha. Manzo Allah yake cewa ranar daren, ma'ana safiyar daren, an gane ko, safiyar da za ta hoto bayan Lailatul Qadri, to rana tana hotowa ce bayda'a, faratas, la shu'a laha, ba ta da wani haske mai ɗauke ido. Da kaga rana ta hoto faratas, ba ta da wani haske mai ɗauke ido, to wannan daren da ya gabata daren Lailatul Qadri ne. Alama ta uku shine yanayin zai canza ya zama mai daɗi, iska mai daɗi daga kaɗawa. Za ga iska mai sanyi mai daɗi tana kaɗawa, kamar ka hoto ka kwanta a waje a tsakiyar da gida. To duk da ka samu wani dare wani iska mai daɗi tana kaɗawa, to alama ce ta wannan daren shi ma daren Lailatul Qadr ne. Wasu malamai suna karawa da alama ta huɗu shine mana a za ka samu nutsuwa, kai da kanka jikinka zai baka wani nutsuwa, za ka samu kintsuwa da kuma annashuwa, za ka ga jikinka ya sauya ba irin da ka same shi da ba. Saboda me yasa? A wannan dare ne an kaddara wasu abubuwan da ba a taɓa kaddara ba a cikin shekara sai a wannan dare. Saboda a wannan dare ne wasu mala'iku, wasu mutane masu daraja sun sabka a duniya. Sannan a wannan dare ne aka caccanza maka abin da ya shafi kaddara ka ta shekara. In kana cikin matattu an rubuta maka, in za ka ƙara arziki an rubuta maka, abin da ka roƙa an rubuta maka. Da haka daren yake caccanzawa, za ka ji a jikinka ma abin ya sake. Allah ya sa mu dace da wannan daren Lailatul Qadr insha Allah. Ƴan wa, a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu bayani akan cewa Wata addu'a ce ake karantawa a cikin wannan dare? Yanzu mun bayani akan daren yana iya kasancewa 21 la nuit impaire, ko da uku, ko da biyar, ko da bakwai, ko da tara, kamar yadda muka bidiyo a baya, ko mun wani alamomin shi. To mutu addu'a ce mutum ya kamata ya karanta idan ya ga wannan alamomin sun tabbata a wani dare. Insha Allah idan kana bibi ma a bidiyo na gaba zaka ga addu'a insha Allah. Wannan bidiyo kada ka bar wajen kaɗan wa kai share zuwa ga yan domin su ƙara amfana. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.